A karo na farko da bayyanar tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano tun bayan cire shi daga kan mukaminsa da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, ya bayyana cikin salo mai barazana da rikitarwa da kuma sanya ayoyin tambayoyi masu tarin yawa ga zukatan al'ummar jihar Kano da su kansu mabiya tsarin Kwankwasiya. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi ikirarin cewa tsarin Kwankwasiya ya yi masa butulci bayan da ya yi aiki tuƙuru wajen samar da kafuwar nasararsa a shekarar da ta gabata. A cikin ikirarin da ya yi, ya ce akwai maganganu, akwai kuma rubutattu adanannun bayanai da kuma ɗaukakkun muryoyi haɗi da bidiyoyi da yake ɗauke da su da kuma yake fatan sakinsa a nan gaba sala-sala. Waɗanne irin bidiyoyi da kuma muryoyi da rubutattun bayanai kuke tunanin cewa Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya adana su yana kuma fatan sakin su a nan gaba? Kuma muryoyin waɗanne mutane da kuma bidiyoyi da kuma bayanai ya yi dako yake kuma fatan sakinsa a nan gaban? Da yawa ana zargin cewa ba zai wuce kan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ko kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk da dai shi kansa bai ambaci suna ba. Amma kalamansa suna hasko cewa siyasar jihar Kano za ta iya ɗaukar wata sabuwar alƙibla a siyasar 2027, duba da irin abubuwan da aka gani na sakin faifan bidiyon dala a shekarar 2018 zuwa 19 na tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Fayafayen bidiyon da suke ci gaba da cin kasuwa har ya zuwa yanzu. Abin jira da kuma tambaya shine waɗanne irin bayanai ko kuma bidiyoyi shi Dr. Abdullahi Baffa Bichi zai saki, kuma na su wane ne, kuma wanne tasiri za su yi wajen canjawa ko kuma kawo sabuwar alƙibla a siyasar jihar Kano? Shi kansa kuma wanne irin tasiri sakin bidiyo ko kuma sakin waɗancan bayanai nasa zai yi a siyasarsa ta shi kansa? Kasancewar da yawa suna ganin cewa shi kansa waɗannan kalamai da ya yi sakin layi ne a siyasarsa, domin zai sanya shakku da kuma fargaba ga dukkanin waɗanda yake hulɗa da su ta siyasa da sauran mu'amaloli na rayuwa. To amma a wannan gaba, tun da dai duka domin Kano ake kuma Kano ake yi wa, waɗannan kalamai da kuma abin da zai biyo bayan su, wani hoto kuke ganin zai ƙirƙirarwa al'ummar jihar Kano la'akari da abin da ya faru a baya? Wani irin haske kuma kuke ganin hakan zai hasko na mafaɗa ko kuma akasinsu ga siyasar jihar Kano da kuma abin da ake tunkara a nan gaba, musamman ƙoƙarin haɗa kai da ake na tunkarar shekarar 2027 a matsayin arewa guda ɗaya, jihar Kano guda ɗaya, kuma siyasa ƙwaya ɗaya? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.